Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci wannan tashar tamu, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Wata sanata a ƙasar Mexico mai suna Marta Lucia ta ba da haƙurin tuɓe riga da ta yi yayin da suke taron gwamnati ta yanar gizo. Ta yi ƙoƙarin canza riga ne bayan ta manta cewa har a lokacin taron bai ƙare ba. Sanatar mai shekaru 66 ta manta cewa kyamara kunne take yayin da ta so ta sauya riga. Lamarin ya faru ne lokacin da suke taron jami'an gwamnati a manhajar Zoom, matakin da gwamnatin ƙasar Mexico ta ɗauka don daƙile yaɗuwar cutar coronavirus a ƙasar. Inda ta miƙa saƙon ban haƙurinta a kan kuskuren da ta tafka, ta danganta hakan da rashin ilimin fasahar. Kamar yadda kafafen yaɗa labarai suka bayyana, aƙalla sanatoci 15 ne suka halarci taron, tare da gwamnan Babban Bankin Mexico da wakilan kafafen yaɗa labarai. A wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da ta wallafa a yanar gizo, sanatar ta yi bayanin aukuwar lamarin tana mai cewa, "Wani al'amari ya faru yayin da muke taron sanatoci ta yanar gizo a kan halin tattalin arziki da ƙasar ke ciki. Ba tare da ta san kyamara na kunne ba a na'urarta mai ƙwaƙwalwa, ta sauya kaya inda ta bayyana a tsirara. Ta ci gaba da harkokinta, sai bayan kiran wani minista ne ya sa ta gane kuskurenta. Sanatar ta ci gaba da miƙa ba da haƙuri, inda ta ce akwai wasu dokoki da bai kamata ko waye ya take ba, kuma ta danganta kurenta da rashin isasshen ilimin fasahar. Hotunan sanatar babu riga ya fara yawo a yanar gizo, lamarin da ya jawo cece-kuce. Sanatar wacce ita ce shugaban hukumar daidaito da jinsi ta yi martani a kan wannan caccakar da ta sha a wasiƙarta, ta ce ba ta jin kunyar yanayin jikinta. Inda ta bayyana cewa ba ta jin kunyar yanayin jikinta da ya bayyana sakamakon rashin sani. Ita mace ce mai shekaru 66 wacce ta shayar da yara huɗu, uku daga cikinsu ƙwararru ne kuma maza ne da suka san abin da suke yi, tana alfahari da su. Kazalika ita mace ce mai mulki tare da kare haƙƙin wasu na shekaru 40, kuma ta riƙe muƙamai daban-daban, ba ta jin kunyar yanayin jikinta. Bayan wannan wasiƙar da ta fitar, da yawa daga cikin abokan aikinta sun sake wallafa wasiƙarta a kafafen sadarwa don nuna goyon baya ga sanatar.